بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin darasinmu wadda muka saba gabatarwa a duk sati, alhamdulillah, a yau muna 11, muna 13 ga watan Zulhijja, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 5, miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasinmu da muka saba yi a wannan masallaci mai albarka cikin littafin Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam, littafin da muke karanta sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma kissoshi masu muhimmanci wanda suka shafi wasu zaɓaɓɓun bayan Allah da Allah ya musu tagomashi da ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki. A takriban muna kissa na 70, a kusan muna kissa na 70, ko in ce kissa na 66. Ina ganin kamar mun yi to, amma da mu sake maimaita shi. قال الشيخ أبو إسحاق الشيرازي: كنت نائما ببغداد فرأيت النبي ومعه أبو بكر وعمر، فقلت: يا رسول الله، بلغني عنك أحاديث كثيرة عن ناقل الأخبار، وأريد أن أسمعها منك، أتشرف به في الدنيا وأجعله زخرا للآخرة. فقال لي: يا شيخ، وسماني شيخا وخاطبني به وكان يفرح بهذا. ثم قال لي: قل أني من أراد السلامة فليطلبها في سلامة غيره. الشيخ محمد أبو إسحاق الشيرازي ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai, ya ce ina bacci a Baghdad sai na yi mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da Abubakar da Umar. Sai na ce, ya annabin Allah, na ji hadisai an ce daga gurinka suke, hadisan da yawa daga masu kawo labarai. Ya Rasulallah, ina son in samu tashrifi, in ɗaukaka da jin wani abu daga gurinka wanda zai zama min tanadi a duniya na da lahirana. Ya ce sai manzan Allah ya ce min, ya shaikh, ya ce wasammani shaikh, annabi ya kira ni da shaikh. Ya ce ni kuma na zamo na ji daɗin wannan suna da annabi ya kira ni da shi. Don duk wanda annabi zai kira shi da wani suna, to ba ƙaramin kyauta ba ne a ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace ka da wani suna. Ya ce sai na ji manzan Allah ya ce mun shaikh, wa khatabani bi hadha wa kana yafrahu bihi. Sai manzon Allah ya ce mun, man arada salamata falyatlubha fi salamati ghairihi. Duk wanda yake neman aminci, wanda yake neman zaman lafiya makansa, to ya nemi zaman lafiya cikin zaman lafiyan wani. Ni ina ganin mun yi wannan kissa, mun karanta shi, saboda kusan shi ne ƙarshe-ƙarshen abin da muka yi. Duk mai neman ya samu wani abu na alkhairi, to ya nema ma waninsa. Duk wanda yake neman Allah Ubangiji ya mishi wani buɗi, ya yi addu'a ma wani. Duk wanda yake son Allah Ubangiji ya bashi wani abu, to ya nemi Allah ya ba ma wani. Haka wanda yake son ya zauna lafiya cikin kwanciyar hankali, to kar ya sa wani cikin tashin hankali. Duk wanda ya sa wani cikin tashin hankali, shi kuma yana jiran ya zauna lafiya, to wannan ya yaudari kansa, ya yi ƙarya, ya cuci kansa, ba zai samu ba kuma. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fazzulmu yarji'u uqbahu ila nadami. Kar ka zalunci mutum in kana da iko a kansa, domin shi zaluncin yana komawa zuwa ga nadama.
Don haka idan kana neman kwanciyar hankali da nutsuwan zuciya da alkhairin duniya da alkhairin lahira makanka, to ka yi burinsa ma ɗan uwanka musulmi. Kaga mafhumul mukhalafa nasa shine idan baka neman alheri ma wani, to kai bara ka samu ba. Idan baka neman wani ya zauna lafiya, to kai ma ƙaryanka ka kwana lafiya, bara ka kwana lafiya ba. Idan kana fatan sharri ma wani, to ƙaryanka alheri ya zo ya same ka, dole sai sharri ya zo ya cin maka. Duk abin da kake nema ma kanka na alheri, to idan kana son Allah ya baka, to ka yi burin Allah ya ba ma waninka. Saboda alherin Allah ya fi ƙarfin mutum ɗaya, ya fi ƙarfin duniya, ya fi ƙarfin kowa. Kar ka zaci sai Allah ya karɓi abin da yake hannun wani kafin kai ka samu, ko sai Allah ya rage abin da yake gurin wani sannan kai naka ya cika. Shi alkhairin Allah yana da yawa. Allah Ubangiji yana cewa, ya ku bayi na, ni na halicci sama da ƙasa ban gajiya ba, don haka abin da zan baku na arziki ba zai gajiyar da ni ba. Ya ku bayina, ni ne nake ba ma kowa arzikinsa, kuma ban gajiya da abin da nake bayarwa wa kowa ba. Don haka kar ku zaci cewa idan kun nema daga gurina zan gajiya akan abin da nake baku. Wannan ko da a masa magana, wannan mai tafiya na hayaniya, dan da alama ya wuce. To wannan kenan. Man arada salamata falyadulha fi salamati ghairihi, wanda yake neman zaman lafiya to ya nemi zaman lafiya cikin zaman lafiyan waninsa. Wanda yake neman zaman lafiya ya nema cikin zaman lafiyan wani shi. To wannan kisan kenan na Sheikh Abu Ishaq Ash-Shirazi. Wannan ya tunatar da ni da wani kissa. Ya tunatar da ni da wani kissa. Wani lokaci Annabi Sulaiman alaihi salam zai shige, sai ya ga tururuwa ta yi dakon alkama guda biyu, ƙwayoyin alkama guda biyu. Kuma yana ganin shi alkaman da ta yi dakonsa duk ya fi ta nauyi, da alaman ya fi ƙarfinta. To sai yana ta mamaki, meye ya sa ta ɗibi wannan alkama guda biyu wanda sun fi ƙarfinta? Sai ya tambaye ta, sai ta ce mishi, ya annabin Allah, wannan alkama da ka gan shi guda biyu su suke isa na a shekara. Idan na ajiye shi a cikin store ɗin da nake ajiye abinci na a shekara, to wannan ya ishe ni na ci, ya ishe ni. Annabi Suleiman alaihi salam sai ya sa aka ɗauko wannan tururuwa, sai aka ɗauko alkama guda biyu, sai aka saka mata a cikin ramin da aka ajiye ta. Yana son ya yi jarabawa ya gani. Bayan shekara ɗaya sai ya dawo, ya ce a zo a duba ta. Aka duba ta, aka samu tana raye, amma sai aka samu alkama guda ɗaya ta ci, bata ci guda ɗaya ba. Sai Annabi Suleiman ya tambaye ta, ya ce, to kin ce alkama guda biyu kike ci a shekara, gashi kuma an ajiye guda biyu, amma guda ɗaya aka ga kin ci. Sai ta ce, ai lokacin da nake cin guda biyu Allah ne yake kula da ni, yanzu kuma da ka ajiye ni kai kake kula da ni, za ka iya mancewa da ni. Don haka na haƙura na ci guda ɗaya, guda ɗaya kuma na tanade shi idan ka manta da ni don na yi amfani da shi. To kusan wannan kisan na karanta shi, yana da darasi da yawa. Ina cikin karanta wannan man arada salamata falyatulubha fi salamati ghairihi, sai ya faɗo mun. Yana da darussa da yawa, kuma na so na faɗa wa mutane su ɗauki darasin da yake ciki.
Duk abin da ya zamanto ka jingina da wani ne cikin mutane, to kar ka sake jiki kwata-kwata, ka zauna kana tsammanin yanda Allah Ubangiji zai baka mafita a wani lokaci. Kar ka dogara da kowa sai da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ka miƙa kanka ka sallama dubu bisa dubu, duk duniya babu wanda zai iya maka idan ba Allah ba. Duk halittun Allah babu wanda zai iya iyar maka, ya ɗauke maka, ya tausaya maka, ya ji kanka idan ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Sai kuma kyan zuciyanka da kuma yadda kake mu'amala da halittun Allah. Gwargwadon yadda kake mu'amalantan halittun Allah, gwargwadon yadda Allah Ubangiji zai mu'amalance ka. Kana mu'amalantan su bilutfin wa ihsanin wa ƙaramin, to kai ma Allah Ubangiji zai mu'amalance ka bilutfin wa ihsanin wa karam. Kana mu'amalantan halittun Allah da tsanantawa da kausasawa da munantawa, to Allah Ubangiji kai ma zai maka irin wannan mu'amalan, saboda halittun Allah su ne mazharin Allah a duniya. Yanda ka mu'amalance su, kyautata mu'amalantansa alama ne na kana kyautata mu'amalantan Allah Tabaraka wa ta'ala. Man ɗalaba salamata ko man arada salamata falyadlubha fi salamati ghairi. Sai kuma kissa na gaba na 68. حدث أبو علي الحسن الحكاري قال: رأيت في النوم كأني دخلت دارا فرأيت النبي فيها مستلقيا على كفاه وأخمص قميصه إلى جهة القبلة، فجلست محاذيا كتفه اليسرى، فالتفت إلي وقال: لا تكن تترك دين الإسلام. فقلت: حاشا لله يا رسول الله، كيف أترك دين الإسلام؟ ثم أكست بكفه اليمنى وقلت: ها أنا أجدد الإسلام. فقلت: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Wannan kissan takensa shine kar ka fita daga musulunci, kar ka bar musulunci. Abu Ali Alhassan Alhakkari ya ce, na yi mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko na yi mafarkin ina shiga wani gida, sai na ga manzan Allah ya kwanta, wato ya kafa ƙeyansa a ƙasa ta baya, shi kuma ɗankwarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana cikinsa, ya fuskanci alƙibla. Sai manzan Allah sallallahu fajalastu muhaziyan katafa Isra, sai na zauna daura da kafaɗan manzan Allah na haguna. Sai manzan Allah ya juyo, sai ya ce mun, kar ka bar addinin musulunci. Sai na ce, Allah Ubangiji ya kare ni ya Rasulallah, yaya zan bar musulunci? Ya ce sai na kama hannun Annabi Muhammadu, tafin hannunsa na dama, sai na ce gashi ina jaddada na kama hannun manzan Allah na ce, ya Rasulullahi, gashi ina jaddada musulunci na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kai Annabi Muhammadu manzan Allah ne. To kaga akwai tajdidi da mutum yakan iya samu, wanda wannan tajdidin yakan zo masa a hanyoyi daban-daban. Wani tajdidin ya zo maka daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki, wani tajdidin ya zo maka a hannun wani waliyi daga waliyan Allah wanda Allah Ubangiji ya masa izini. To duka dai gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya nufe ka da shi. Shi yasa shi imani kullum abin da ake so shine mutum yana sabunta imani, yana jaddada imanin shi. Me yasa? Saboda zuciyar mutum kullum a rufe take da duhu guda uku. Akwai duhun zalunci, akwai duhu na sha'awa, sannan kuma akwai duhu irin na rafkanuwa. Wannan duhun guda uku su suka yi indiba'i a zuciyar mutum, amma ainihin zuciyan Asalinta ita ba duhu ba ne, ita tana haske ne kamar yadda tauraro yake haske, haka zuciya take haske. Amma sai aka lulluɓe ta da wannan hijaban guda uku: zalunci da kuma sha'awa da kuma rafkanuwa. Alƙalbu jauharatun ma'amuratun ko jauharatun magmuratun bizulumat. Zuciya wata gol ce da take rufe da duhu. Wa jala'uha zikru wa tafakkur wal uzla. Abin da yake wanke zuciya, ya yaye ta, ya haskaka ta, abu guda uku ne: da zikirin Allah, da tunani, da kuma kaɗaita da tubuwa ga barin mutane. Wannan abu guda uku su suke buɗe duhun da yake cikin zuciya. Amma idan mutum bai sadu da waɗannan abu guda uku ba, yawan zikirin Allah, wanda zikirin Allah shine manzon Allah ya ce inna likulli shay'in siqalatun wa siqalatul qalbi zikrullah. Manzon Allah ya ce kowane abu yana da magogi, magogin zuciya shine zikirin Allah. Ko ka tunani, manzon Allah ya ce tafakkaru fi khalqillahi wala tatafakkaru fil khaliqi. Kuna tunani cikin halittun Allah, wanda wannan tunanin yana cikin abin da yake shigar da zuciya wani duniya na samun sanin Allah tabaraka ta'ala. Sai kuma bayan tafakkur, sai shi kuma al'uzla. Al'uzla shine tubuwa ga barin mutane. Kar ka yawan cuɗanya da mutane, ka yawaita kaɗaita. Sai dai idan abin da ya zama dole sai an cuɗanya da mutane, to wannan kuma, amma ana buƙatan ka yawaita kaɗaita. To waɗannan abu guda uku su ne suke raya zuciya. Zuciyar da bata samu wannan ba kuma, to dole duhu zai rufe ta ta kowane shashinta. To mutum yana samun tajdidin imani. Manzon Allah yana ce jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah. Ku jaddada imanin ku da faɗin la ilaha illallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yana cewa shin kuna son na ba ku labari da abin da ya fi komai falala? Shin kuna son na ba ku labarin abin da Allah yake son sa fiye da ku yi yaƙi? Allah yana son sa fiye da ku ciyar da dukiyanku. Allah yana son sa fiye da kaza, fiye da kaza, fiye da kaza. Ala adullukum ala khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum. Baran ba ku labarin aikin da yafi ba? Baran ba ku labarin abin da mahaliccin ku yafi so ba? Wa khairul lakum min infaqi zahabi wal waraq. Ya fi muku ku ba da zinare, ku ba da azurfa, ku ba da dukiya. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Ya fi muku ma ku haɗu da abokan gaba ku kashe su a filin yaƙi. Suka ce menene ya Rasulallah? Annabi ya ce zikrullahi, ambatan Allah. Bi zikrillahi tatma'inul qulub. Da ambatan Allah ne zuciya yake samun nutsuwa, yake samun tattarewa a gurin Allah tabaraka ta'ala. Shi kuma zuciyan da ya bar zikiri, to dole ƙura zai rufe zuciyan, duhu zai rufe zuciyan, yayi intiba'i gabanin zuciyan, kuma imani zai yi nisa da zuciyan. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah Ubangiji ya kare mu. To wannan ya ce ba dan yi tajdidin imani na abunka ba ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to, ya miƙa masa hannu, sai ya kama hannun daman manzon Allah, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kuma Allah Ubangiji duk shekara 100 Allah yana samar da wasu mutane wanda za su jaddada imani, su jaddada addinin mutane. Hadisi ne ma na manzon Allah. Manzon Allah ya ce inna Allah yab'asu ala ra'si kulli mi'atin man yujaddidu li hadhihi al-ummati dinaha. Allah yana tayar da akan shekara, kowace shekara 100 Allah yana samar da wanda zai jaddada ma wannan al'umman addininta. Amma wa zai jaddada addinin? Wanda ya yi da'awan shi mujaddadi ne? A'a, ba da'awa mutum zai yi ba, aiki ne. Shi kuma aiki daban, karɓan aiki daban. Dan yana cikin abin da yake rudar da wanda shaidan yake jan ragamansu. Yana cikin abin da yake ɗimautar da gafalallu. Mutum yana zaton kawai daga yayi aiki shi wani ne. Aiki daban, karɓan aiki daban. Za ka iya ka yi aikin Allah bai karɓa ba, da ka masa tilas sai ya karɓa? A ba ka masa ba. Za ka iya kuma ka yi aikin Allah bai tsarkake aikin ba. Allah shine in yana son aiki sai ya tsarkake aikin domin ya karɓi wannan aikin. Saboda haka mujaddadi ba shine wanda zai fito ya ce ni ne mujaddadi mai jaddada wa mutane addini ba.
Man qala ana falaysa huwa, duk wanda yayi da'awa ya ce ni kaza ne, to shi ba kowa ba ne. Kun san akwai ciwon da yake damun wasu, sai kaga mutum yana da awan imani, yana da awan shi wani ne. Wannan ashahwal khafiyya kenan. Kai da kanka kana isharin cewa kai wani ne. In kana magana sai kana magana kaman wani mala'ikan da aka turo ka daga sama, ko kaman wani tsarkakekke, ko kaman wani annabi. Annabawa ma ba su tsarkake kansu. Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Annabi Yusuf ma ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ni ba zan tsarkake kaina ba. To shi yasa zaka ga da yawa mutum idan ya zo sai kaga Allah yana kama shi, amma lokacin da Allah yake kama shi ya mance da abin da ya aikata a baya. Kar ka cika ma Allah baki, kai ba kowa ba ne, kai bawa ne mai rauni. Ka yarda da kai mai rauni ne a gaban Allah, to wannan shine tamamul ubudiyanka. Kar ka yi ma Allah wani wato yaudara, ba za ka iya yaudaran Allah ba, ba za ka iya ɓoye ma Allah abin da yake zuciyanka ba. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur. Kar ka fito ka nuna kai mai tsoron Allah ne, alhali kai ba mai tsoron Allah ba ne. Ka bi a hankali. Kar ka yi da'awan abin da ba ka da shi. Fadda awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiyau. To da yawa idan ka ga mutum yana da'awan abin da ba haka ba ne, ko kuma da yawa idan ka ga mutum mai tsananin surutu ne, to da ka samu ana zuwa ana kama shi daga maganganun da ya furta da fatan bakinsa, wanda wannan maganganun lokacin da zai yi kuma bai yi su cikin ikhlasi ba. Don haka ko nasiha za ka yi wa mutane, to ka fara kaddamar da kanka, ka ce to muna yi ma kanmu nasiha, ni ma ina yi ma kaina nasiha, kuma ina yi ma sauran mutane nasiha. Ba ka zo kana nuna kai ne tsarkakakke mutumin Allah, sauran mutane mutanen banza kana musu nasiha ba. To Allah sai ya jarrabe ka, sai ya nuna ka a wani waje wancan abin da ka faɗan ya saba ma kuma abin da kake aikatawa. Saboda haka ikhlasi da tsarkake aiki ma Allah, wallahi tallahi abu ne mai wahala, abu ne mai girma a gurin Allah. Za ka ga aiki an yi shi da yawa ya kai dutse girma, amma wallahi Allah bai karɓa ba. Kuma ka je ka gama cika bakinka, ka gama wabarin donka, babu ruwan Allah da kai. Ranar alkiyama ma sai dai Allah ce to ka je gurin wanda ka yi aikin dan su gani, ka je gurin wanda ka yi dan su ce kai wane ne, ka je gurin wanda ka yi dan su yabe ka. Izhabu ila alladhina kuntum tura'una bi a'malikum fid dunya hal tajiduna indahum jaza'an. Ku je gurin wanda kuke riya da ayyukan. Saboda haka ayyuka, al'amalu suwarun qa'imatun wa arwahuha wujudi sirril ikhlasi fiha. Su ayyuka kaman gumaka ne da suke kakkafe, ransu shine samun ikhlasi. Jiki babu ruhi ba yi da amfani, to aiki ma babu ikhlasi ba yi da amfanin komai. Allah Ubangiji babu ruwansa da wannan aikin, saboda ba za ka kare Allah da komai ba, ba za ka ruɗi Allah da komai ba, ba za ka yaudari Allah da komai ba. In ka yaudari mutane to ba za ka iya yaudaran Allah ba. Wadda haka kaskantar da kai ma Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. To wannan ya ce sai na ce na kama hannun manzan Allah, na jaddada imani na a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da yawa akwai maganganun da masu hikima suke faɗa. Waɗannan maganganun suna da nauyi, ba ayoyi ba ne, amma maganganu ne wanda idan ka yi amfani da su to har ƙarshen rayuwanka za ka na ganin samarat na waɗannan maganganun. Saboda yutil hikimata man yasha wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah yana ba da hikima ma wanda ya ga dama ne. To masu hikima suna cewa shi jamal na ilimi na hankali shine ilimi. Duk yanda ka ga mutum yana da wani sifa, idan dai yana da jahilci to ba yi da wani abu, fanko ne shi. Hausawa ma suna ce banzan shekarun mutum yaro ya fi shi in dai ba yi da hankali. Jamalul aqli ilmu, jamal na hankali shine ilimi. Sannan jamalul lisan as-samt, jamal na harce, ado na harce shine mutum ya zama mai shiru. Jamalu alhadis as-sidqu, shi kuma ado na magana, in za ka yi magana ya zamanto an ji gaskiya ne ya fito daga bakinka.
Kamar yadda manzon Allah ya ce, rahimallahu abdan qala khairan fa ganima aw sakata fa salima. Shi kuma jamalul fu'adin naqa, kyan zuciya shine annaqa, zuciya ya zamanto mai tsafta, mai haske. Wani zuciya ne annaqi? Shine la hasada wala gilla wala baghya, wanda ba yi da hasada, ba yi da riƙon wani a zuciya, kuma ba yi zaluntan wani. To duka waɗannan yana daga cikin jamaliyat da hukama suke faɗa, wanda ya kamata mutum ya yi tahalli da su, ya yi ado da su. Jamalul aqlil ilmu, adon hankali shine ilimi. Jamalul hadis as-sidqu, adon magana shine gaskiya. Jamalul lisani as-samtu, adon harce shine shiru. Jamalul fu'adin naqa, shi kuma adon zuciya shine zuciya ya zamanto mai haske, mai tsafta, wanda ba yi da hasada, ba yi da makirci, ba yi da kulli, ba yi da zalunci. Shi kuma jamalul hal shine al-istiqama, kyan yanayi shine istiqama. Mafi kyan abin da zaka ga mutum a ciki cikin bai wanda Allah yake wa mutane shine al-iltizam, lazimta, istiqama, tabbata. Saboda ka yi aiki yau, gobe ba ka yi ba, wannan ba ka yi nasara ba. Amma istiqama, ai Allah Ubangiji ya nuna mana yanda mutum yake zamowa babban mutum ta hanyar iltizam cikin fardanta mana salloli. Sallolin nan guda biyar Allah ya fardanta su, kullum sai an yi ta maimaita su. In ka zo gobe sai ka yi azahar irin yanda ka yi yau, jibi ma sai ka yi azahar irin yanda ka yi yau. Ma'ana takrar da istimrar shine yake kai mutum zuwa ga makami na istiqama ko? To haka a duniyance ma maimaita abu da jajircewa da iltizam shine yake sa mutum ya zamanto wato mutum tabbacacce, kuma mutum ya zamanto ya samu cimma abin da yake nufi. Amma abu ne mai wahala, fa ma yulqaha wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Sai masu haƙuri suke samun dagewa da jurewa akan abu komun wahalansa. Shine me suke cewa? Suna cewa cikin hikima, manibta'ada anil wisadati iqtaraba min as-siyada. Wanda yayi nisa da matashi to yana kusa da shugabanci. Ma'ana duk wanda ka gan shi kullum yana kwance a fulo da daddare, to wannan babu shi babu samun, ko a duniya ba za ka gan shi ya zama kowa ba. Amma manibta'ada anil wisada, wanda ya haƙura da jin daɗi, ya nisanci fulo, ya nisanci bacci, iqtaraba min siyada, dai kusanci shugabanci, yana dab da ya zama babban mutum. Shi yasa Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yarda, yana zuwa makamin kutubaniya ya sallami komai, ya ce to yanzu kuma maganan bacci ya ƙare, babu maganan wani bacci kuma. Kuma su ma falasifa suna cewa duk wanda ka gan shi yana bacci to ya riga ya nakasa ficen kansa. Wa man talabal ula sahiral layali, wanda yake son ɗaukaka to ya tashi da daddare ya yi ta raya darare da ibada, ya raya darare da tunani, ya raya darare da abubuwa waɗanda za su kai shi zuwa ga tudun na tsira. Don haka wannan hikiman ma yana da matuƙar fa'ida ƙwaya huɗu. Manibta ada anil wisada iqtaraba min siyada, wanda ya nisanci matashi yana dab da shugabanci. Wa man tarakal amal fatahul amal, wanda ya bar aiki, man tarakal amal, wanda ya bar aiki, yana jin cewa zai iya yin nasara ba tare da yayi aiki ba, yana zaune a gida kawai dai yi nasara, to Fathul amal, duk burin da yake nema ba zai taba samun wannan abun ba. Shi kuma wa man aksara nauma sabaqahul qawm, wanda yake yawan bacci to dole zai wayi gari dukka sa'o'insa sun kere shi. Bacci ba naka ba ne. Dan haka laisatil hayat mujarradu ahlamun wa amal, rayuwa ba wai kawai burace-burace ba ne da kuma tsuwurwuri, kullum kana ce ina son kaza, ina son a shi. Rayuwa iltizam ne da tsayuwa akan manufa da jajircewa. To yana da kyau mu koyi wannan. Shi kuma wannan shi ma mutum yana yin training ɗin kanshi akan wannan abu ne. To malam ya ce ra'aitu Rasulullahi fi naumik, shine kissa na 78.
An Muhammad ibn Ali al-Allaf qala hadartu Abul Husayn bin Sam'un yawman fi majlis al-wa'zi wa huwa jalisun ala kursiyyihi yatakallam, wa kana Abul Fatih bin Qawas jalisun ila janbi al-kursi faghalabahu an-nu'as fanama, fa amsaka ibn Sam'un an al-kalam sa'a hatta istayqaza ibn Qawas wa rafa'a ra'sahu, faqala lahu ibn Sam'un: رأيت رسول الله في نومك؟ قال: نعم. قال ابن سمعون: لذلك أمسكت عن الكلام خوفا من أن تزعج وتنقطع عما كنت فيه. Muhammad ibn Ali al-Allaf ya ce, na zo gurin Abul Hussein ibn Sam'un wata rana, yana zaune a gurin wa'azinsa, yana zaune akan kujera yana magana. Abul Fatih bin Qawas yana zaune a gefen shi, sai bacci ya ɗauke shi. Yana ɗaukansa baccin, sai kawai shi mai wa'azin, fa amsaka ibn Sam'un anil kalam, sai ya bar wa'azin, ya shiru, ya bar magana. Hastas sai kaza ibn Qawas, har sai da Ibn Qawas ya farka daga baccin, ya ɗaga kansa, sai Ibn Sam'un ya ce, ka ga manzon Allah ne a mafarkinka? Ya ce eh. Sai Ibn Sam'un ya ce, shi yasa na yi shiru, saboda ba na son na firgita ka, ba na son na yanke maka wannan alkhairi. Yasa idan ka zo ka ga mutum yana bacci, kar ka je ka far masa ka ce za ka tashe shi, musamman idan mutum babba ne, malami ko wani mutum mai daraja yana bacci, ba a zuwa a tashe shi. Saboda shi bacci wata rihila ce wanda a cikinta akwai abubuwa da dama wanda yakan iya faruwa da mutum, musamman idan mutum yana da ruhinsa yana da alaƙa sosai da al'alamul ulwi, ruhinsa yana da ƙarfi sosai, to yana kwanciya abubuwa na mafarke-mafarke da su zo mishi. In ma mafarkan da zai gansu su zo suna ishara da wasu abubuwa, in ma mafarkan da za su tsawatar da shi da wasu abubuwa, ko kuma mafarki da waliyan Allah, ko ma mafarki da manzan Allah. To ni yanzu ina cikin kwance ina mafarki da manzan Allah, ka zo ka tashe ni, ai baran mance da kai ba har abada, ka cuce ni, ka cutar da ni, saboda ka yanke min abin da ya fi min rayuwar duniya ma, ya fi min sauran kwanakin da zan yi a duniya, shi wannan ganin da nake yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba a tayar da wanda aka ga yana bacci, ba lokacin sallah ba, ba komai ba, to ba za ka zo ka far masa ka tashe shi ba, sai dai idan da akwai wani dalili mai ƙarfi, to wannan kuma a tashe shi, ko kuma lokacin sallah ya yi shi ma a tashe shi. To aka ce wannan magabacin ya ce, a shi Abul Hussein bin Sam'un ya zo wajen wa'azi, da ya zo ya tarar ana wa'azi, Abul Fatih Qawas yana wa'azi, yana zaune, sai bacci ya ɗauke shi, sai mai wa'azin ya yi shiru. Sai bayan ya farka sai ya ce, ka yi mafarkin annabi ne? Sai ce, ina yi mafarkin annabi. Sai ce, shi yasa na yi shiru daga magana, saboda ba na son na firgita ka ko na tashi ka a bacci. Na'am. La takaf minhu, taken wannan na 69 kenan, isa na 69. Kana alqadi Sadruddin Mawhubul Jazari fi mabda'i amrihi ala qada'i jazirati Ibn Umar, wa kana kasira al-mal marzuqan fi at-tijara, faktasaba malan jazilan, famadda sahib al-jazirati aynayhi ila amwalihi wa qasada aqzaha, fabalaghahu zalik, فأرسل أكثر أمواله إلى مصر والشام صحبة التجار، ثم هرب واختفى ووصل إلى الشام ثم إلى ديار المصرية. ولما ولي صاحب بهاء الدين الوزارة قصد أذاه فخافه خوفا شديدا. قال: لم خفت الصاحب بهاء الدين؟ رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام فسألني عن حالي، فقلت: يا رسول الله، إني خائف من الصاحب. فقال لي: لا تخف منه، وقل له بأمارة كذا وكذا، لا تؤذيني، فإن الرسول صلى الله عليه وسلم قد شفع في عندك. قال: فانتهيت فرحا بمقابلة رسول الله صلى الله عليه وسلم، Walamma wasaltu subha rakibtu dabbati wa waqaftu lissahibi fi tariqihi ila alqal'a, fasallamtu alayhi wa qultu lahu ma'i risala, faqala: mimman hiya? Qultu: hiya min rasulillah, wa huwa yaqulu laka bi'amarati kaza wa kaza, la tu'zini, fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad shafa'a fiyya. Faqala: sadaqta anta wa sadaqa rasulullahi, wa anta al-yawma qad baqita atashafa'u bika ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi la hasala laka minni su' abadan. Wa atazara ilaihi wa baqiya yu'azzimuhu. To wannan kissa ne na wani daga cikin magabata, Alqadi Sadruddin Mahub Aljazari, wanda farkon lokacin da aka ba shi a qada, alƙalanci, kuma yana da dukiya mai yawa, ɗan kasuwa ne sosai, ya tara dukiya. To sai gwamnan garin, shi gwamnan wannan jazira ɗin, sai ya sa ido a kan dukiyansa, yana son ya ƙwace dukiyan saboda yana da dukiya mai yawa. Sai labari ya kai masa, sai ya kwashe dukiyansa, ya tura da dukiyansa Sham da Misra, ya tura 'yan kasuwa da shi saboda ya ji labarin cewa sarki yana shirin ya ƙwace dukiya. Sai shi ma ya gudu ya ɓuya, sai da ya je Sham, daga Sham ya je Misra. Lokacin da sahibul baha alwazir ya nufi ya cutar da shi saboda guduwan da ya yi, ya ji tsoro sosai. Ya ce da na ji tsoro na kwanta bacci, sai na yi mafarki da manzan Allah. Sai manzan Allah ya tambayen ya ce, kana wani hali? Na ce, ya Rasulullahi, ina tsoro saboda an nufe ni da makirci, ana nema na za a hallaka ni da a ƙwace dukiya na. Sai ya ce, kar ka ji tsoro, ka ce ma wanda kake jin tsoronsa in ji manzan Allah kar ya cutar da kai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙwace ka, manzan Allah ya zama maka maceci, kar ya yarda ya taba ka. Ya ce na farka ina farin ciki da haɗuwa da manzan Allah da na yi sallan asubahi, na tafi, na je na tsaya a gurin da zan haɗu da shi wannan shugaban, na yi masa sallama, na ce mishi ina da wasiƙa, ina da saƙo da na zo da shi daga manzon Allah, yana ce maka akan kar ka cutar da ni, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama mun maceci, yana cewa kar ka cutar da ni. Ya ce ka yi gaskiya, kuma manzon Allah ma ya yi gaskiya, kuma yau kai ɗin nan muna neman annabi ya cece mu saboda kai, wallahi ba za mu cuce ka ba har abada. Kuma ya karɓi uzurinsa, kuma ya nemi ya masa afuwa, ya masa yafiya. To har yanzu kaga wannan yana nuna maka akan iya zuwa za a cutar da mutum, manzon Allah ya kawo masa ɗauki. Manzon Allah yana kawo wa mutum ɗauki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zamowa mai ceton mutum a lokacin da mutum duk da barbarinsa suka kare, kuma ya ga cewa manzan Allah zai iya, to hakika manzan Allah yana kawo masa ɗauki. Ko mutum ya yi iltija'i zuwa ga Allah a lokacin da ya shiga tsanani mai girma, to Allah Ubangiji yana kawo masa ɗaukin gaggawa. Wani daga cikin magabata yana tafiya a Sahara, sai ya haɗu da ɗan fashi. Ɗan fashin ya ƙwace kayansa, kuma ɗan fashin ya ce zai kashe shi. Ya ce tun da ka ƙwace dukiyar, ka ƙwace kayan, ka bar ni mana. Ya ce a'a, ai kwananka ya ƙare, ba za ka tafi ba. Ya ce to ina neman alfarma ɗaya a gurinka, ina son ka bani dama na yi sallar nafila. Ya ce na baka dama ka yi. Ya yi sallar nafila, ya tsawaita sujuda. Yana cikin sujuda kawai sai ga wani akan doki yana gudu, ya zo da mashi ya soke wannan ɗan fashin. Sai bayan ya yi da sallan ya tambaye shi, ya ce waye kai? Ya ce ni mala'ika ne, Allah ya turo ni.
Saboda addu'an da kai, amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Waye yake da ikon ya yaye wa mutum damuwa idan damuwa ya same shi idan ba Allah ba? Allah ne. Saboda haka Allah Ubangiji ya ce addu'an da kai ya amsa, kuma ya ce in zo in tseratar da kai. To duka da akwai irin waɗannan wanda za ka ga abubuwa ne wanda suke da alaƙa da imani da kuma iltija'i da Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma tsayuwa a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Istijara, dan da akwai isti'aza, akwai istijara, akwai istigasa, akwai isti'ana, duka abubuwa ne daban-daban, amma duka abubuwa ne da suke nufin abu guda ɗaya cikin manufofi daban-daban. Istijara shine neman fakewa, isti'aza shine neman tsari, istigasa shine neman ɗauki, isti'ana shine neman taimako. To duka waɗannan abu guda hudun babu wanda ba a yi da manzan Allah. Ana istijara da manzan Allah, dan duk wanda ya fake a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bare taɓe ba. Haka ana isti'aza da manzan Allah, amma kuma a wasu yanayi, ba wai in ka shiga damuwa kawai ka ce a'uzu bi rasulillahi ba, ko kuma ka ce a'a. Akwai dai ruwayoyin da aka samu wanda wasu daga sahabbai sun yi isti'azan ma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akwai halin da idan mutum ya samu ɗemuwa kawai ya tafi gun manzon Allah kai tsaye, to wasu ne suke ganin wannan kaman wani abu ne, amma wannan suna cikin abubuwa na tadaffuk na imani da soyayyar manzon Allah. Haka istigasa, neman ɗauki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ga a sahabban manzon Allah idan damuwa ya dame su sai su zo gurin manzon Allah su ce wa laysa lana illa ilayka firaruna, wa wajen wada mu zo in ba gurin ka ba, wa aina firarun nasi illa ila rusuli, mutane gun wada su je idan ba gurin manzanni ba. To haka shi din ma isti'ana, isti'ana neman taimako. Don haka shi abin da ake nufi da abin da zai iya zama wa shirka shine abin da za ka ga cewa wani halitta yana da iko cikin tasarrufi a abin da Allah zai iya yi, to wannan shi ya zama shirka. Amma ganin cewa wane yana da kusanci da Allah kuma Allah ya aje shi wasila cikin bayin shi, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila, sai ka zo gun manzon Allah, to ai baka yi laifi ba. Istighfari a gurin Allah ake neman gafara, amma Allah yakan ce su zo gurin manzon Allah, wastaghfara lahumur rasul, ko annabi ya nema musu gafaran Allah. Amma kaga Allah Ubangiji shine, to wannan kaman fakewa da annabi ne ko kuma kamun kafa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan dukka suna cikin istijara ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma da kaga da yawa akwai wani hadisi na al'imamu Ahmad, duk wanda kaga ya kai matuƙa gurin idan an kawo batun manzan Allah ya ɗaga jijiyan wuya yana surutu, yana jin haushi, yana baƙin ciki, to ɗan zina ne, ɗan zina ne. Ɗan halak baya jin baƙin ciki idan an faɗi wani abu na alfarman manzan Allah. Duk wanda kaga idan an faɗi wani abu na alfarman manzan Allah yana jin zafi, wai saboda rashin rabo mutum ma har ya tashi tun daga Najeriya ya tafi Madina ya je yana tsara mutane a bakin rauda, yana ce in kun je kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. To duk wanda da ku gansa a wannan zirin, mutane ne wanda Allah Ubangiji ya nisanta su da rahmansa. Ba wani asara a duniyan nan sama da wannan asara. Kuma babu kan da ka isa ka yi da mutanen da suka tashi suka je Madina wai ka isa ka raba su da manzan Allah ba. Su kansu waɗanda ake tsayar da su a bakin rauda ɗin, in mutane suka zo suna addu'o'i suna koransu, a tambaye su aji. Ai duk wanda ya zo wannan wajen to zuciyarsa yana tare da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Zuciyan shi baya rabuwa da manzan Allah, ballantana ma har mutum ya ji cewa Ya mance da manzon Allah, shi ya zo ne saboda ya yi addu'a ko ya zo ne saboda ya ziyarci masallaci? Shi yasa akwai abubuwan da mutum zai yi taka tsantsan da su sosai, saboda kar mutum ya shigar da kansa cikin bala'i. Duk imaninka, wallahi tallahi, idan dai har ana maganar manzon Allah, da ka ji cewa wai kai, ai kai kana kara tauhidi, a'a, kai ai kana kara haƙƙin Allah, shikenan kawai sai ka ce mutane kar su ba, kar su yi kaza, kar su yi kaza, alhali a zuciyanka ba haka ba ne, ƙin annabi kake yi. To kai taka tsantsan, ƙarshen ka bare yi kyau ba. Wasu kuma mafi yawa idan ka gansa a wannan sabgan, idan 'ya'yan bayan Allah ne, to sun auro mata ne mutanen banza, sun shigo da su cikin zuri'ansu. Shi yasa ko in da ka yi aure, to ka lura da abubuwa guda biyar. In za ka yi aure, kar ka yarda ka je ka ɗauko matan da za ta zo cikin gidanka ta haifa maka tsinannun 'ya'ya masu faɗa da martaban manzan Allah. Ka bi a hankali, ka bi a hankali, ka bi a hankali. Saboda yana daga cikin abin da dole yakan faru, tasirin 'ya'yaye da uwar da ta haife su. Ba za ka hana wannan ba. Idan uwa mara albarka ne, to da wuya 'ya'ya su zama masu albarka. Idan uwa ba ta bin mijinta, da wuya 'ya'ya su bi ta. Idan uwa 'yar mutanen banza ne, da wuya ta zo ta haifi 'ya'yan kirki. Da haka dole in da ka yi aure ka duba ka ga wa za ka auro ka kawo ta cikin zuri'anku, wa da ka auro ta haifa maka 'ya'ya, wa da ka auro ka yi dashen abin da zai zamanto zuri'anka wanda har bayan mutuwanka in ma su zamanto maka albarka da nutsuwa a kabarinka, in ma su zamanto maka bala'i da damuwa a kabarinka. Amma waɗanda suke da albarka, Allah yakan tseratar da su daga wannan fitintunun. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya ba mu sa'a. Don haka za mu tsaya a nan. A ƙarƙashin nan akwai wani abu mai muhimmanci da musamman wanda bai yi aure bai kamata ya saka a tunanin shi, da muhimmanci sosai. Dole idan za ka auro mace ka duba wasu abubuwa. Kar ka ruɗu, kar ka bi sha'awanka, kar ka bi son zuciyanka, ka je ka faɗa a cikin halakan da ƙila shine dai dalilin baƙin ciki ya sa ka mutu. Ka lura da wasu abubuwa wanda manzon Allah ya yi ishara da su, tunda manzon Allah ya ce ana auren mace dan abubuwa da yawa, amma ya ce fa alaika bi zati dini taribat yadaka, ka je ka nemi ma'abociya addini sai ka rabauta, hannunka ya zamanto ya samu tariba. To mata guda biyar ba a auren su, in kuma ka aure su wallahi ka jefa kanka cikin fitina. Na farko, wanda ba ta sallah. Dole ne ma idan za ka auri mace ma ka je ka tambaya yaya take, yaya take a gidansu, yaya uwanta take, yaya uwanta take da baban yarinya. Ba a auren macen da ba ta sallah. In ka auro ta kuwa to za ta ja maka fitina. Ba a auro macen da ba ta mutunta dangin mijinta. Dangin mijinta nan ko da ƙanin mijinta ne, ko da yayin mijinta ne, ballantana a ce iyayen miji. Mace ta ci mutuncin iyayen mijinta, wai mace ta wai iyayen mijinta su ne abokan kishinta, uwar miji wai ita ce abokiyan kishi. To ba ka auro wannan ka kawo ta cikin zuwa. Macen da za ka ba ta abu ta raina, ta raina arzikinka, ta raina ajiwalinka, to ita ma ba a auro ta. Sannan macen da za ka na musanyen yawu, ka faɗi magana ta mayar, ka faɗa ta mayar, ka faɗa ta mayar, to ita ma wannan ka kiyaye ta, ka nisance ta. Sannan da macen da ba ta yin ado sai da ta je anguwa. A gida kan ba za ta yi wani abu na kyautata zamantakewanta ba, amma in za ta fita waje za ta sha ado, ta sha kwalliya. To wannan mace ma kar ka yadda ka auro ta. Ka haƙura ka auri mai addini, ka auri mai mutunci, ka auri waɗanda iyayenta suna da mutunci. To wannan sai idan ta zo sai ta haifa maka 'ya'ya masu albarka.
Amma macen da take kan waɗannan abubuwa guda biyar, macen da ba ta sallah, kar ka auro ta. Macen da ba ta kimanta danginka, kar ka auro ta. Macen da ba ta ado sai za ta je anguwa, kar ka auro ta. Macen da za ta na musanyen yawu da kai, ka faɗa ta faɗa, kar ka auro ta. Sannan kuma macen da take raina arzikinka, idan ka kawo abu ka je ka sha wahala ka dawo, ta walakanta ko ta lalata, ko ka kawo abinci ta almubazzarantar da shi, ko ka kawo abinci ta ce maka ɗan wannan, ko ta faɗa maka wani baƙar magana akan abin da ya shafi rayuwanka na arziki. To wannan in ka auro ta, matsalan ba wai akan mu'amalan ku ba ne, matsalan akan irin nau'in ƴaƴayen da za ta zo ta haifa maka ne. Saboda haka kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda idan mutum bai yi taka tsantsan ba, yanzu sai ka ji ana wallahi wallahi, ana ta rikice-rikice. In ma rikicin ya tsaya tsakaninsa da ita, abin da sauƙi. In bai je kan ƴaƴaye, ya je kan abubuwa waɗanda ba a san ranar da za su kare ba. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi ni kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah yarda da mu yardan da babu fushi a bayansa. Allah ya ba mu kyauta, kyautan da babu talauci a bayansa. Allah ya ƙara mana son annabi so na gaskiya, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Za mu ba da addu'a ko lokaci? Za mu bari sai wata sati kenan. To, abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatib. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.